To a cikin labaran za a ji cewa gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamiti domin gudanar da bincike kan sayar da mayankar dabbobi ta Challawa ta a mulkin Ganduje. Shugabancin ƙungiyar Bijilanti a Kano ya sha alwashin ɗaukar matakai bayan waɗansu da ake zargi barayi ne sun tsere jami'an ƙungiyar a Ɗanbare. Mataimakin gwamnan jihar Taraba Aminu Alƙali ya koma bakin aiki bayan shafe kusan watanni 9 yana jinya. A ƙasashen ƙetare ko wani mutum ɗauke da bindiga ya harbe ɗalibai guda biyu tare da jikkata wasu 17 a wata majami'a da ke Minneapolis da Amurka. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. A cikin labaran na barka da asuba na wannan safiya ta ranar Alhamis, wadda ke zama 4 ga watan Rabiul Awwal shekara 1440 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 28 ga watan Agusta na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamiti mai mutane 11 domin gudanar da bincike kan sayar da filin mayankar dabbobi ta Challawa da ke karamar hukumar Kumbotso wata a kala da ake zargin ta auku a lokacin mulkin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Umar Faruk Ibrahim, wanda ya sanar da hakan a jiya Laraba, ya bayyana cewa kwamitin zai gudanar da bincike akan yadda aka gudanar da yarjejeniya domin ganowa ko kuma ɗaukar matakan da wato matakan da suka kamata, musamman ma wanda suka dace. Ya bayyana cewa kwamitin zai kuma gano waɗanda suke da hannu wajen sayarwa, musamman da kadarorin da suke cikin mayankar da aka samar ta zamani aka kuma kashe kuɗaɗe. Haka zalika ya bayyana cewa kwamitin zai bayar da shawarwari kan matakan kariya a nan gaba, ciki har da ba da shawara kan yadda za a gina wata sabuwar mayankar ta zamani a jihar Kano daidai da buƙatar da ake da ita a halin yanzu.
Take a kowane birni na zamani, yadda za a tsaftace yadda ake gudanar da sana'ar fawa a Kano. Wannan mayanka ta Challawa, sanda aka kafa ta har izuwa yau ɗin nan, aka yi wa tanda da kayanta da ƙasar ma da aka gina ta a kai, filin da aka gina shi ta a kai, har yau ɗin nan babu irinta, babu irinta a Najeriya, babu. Zai kuma yi wahala, ba zai ci ba, za a ce ba zai yi ba, amma dai zai yi wahala ka sake samar da ita cikin kuɗi kalilan kamar yadda aka samar da ita a wancan lokaci.
Umar Faruk Ibrahim kenan, sakataren gwamnatin jihar Kano. Har yanzu a cikin labaran na barka da asuba, wasu barayi su biyu sun tsere daga hannun 'yan bijilanti a layin Baba Sharu da ke unguwar Ɗanbare a ƙaramar hukumar Kumbotso bayan kama su da zargin fasa wuraren kwana na ɗalibai na jami'ar Bayero da ke Kano waɗanda suke wajen jami'ar. Rahotanni sun bayyana cewar an kama mutanen ne a haɗin gwiwa da jami'an tsaro a ranar Talata, sai dai kuma daga baya suka tsere da daddare. Wata ɗaliba da ta buƙaci a saka ya sunanta ta faɗa wa Arewa Rediyo cewa an kira su tare da waɗansu abokan karatunta domin tantance kayansu da ake zargin mutanen sun sace a lokuta daban-daban. Sai dai da yake mai da martani, wato mataimakin shugaban mataimakin babban kwamandan 'yan bijilanti a jihar Kano Ahmad Balarabe Hassan ya yi alƙawarin cewar sake kama mutanen tare kuma da tabbatar da ganin sun ɗauki matakai akan duk jami'an su da aka gano muddin dai suna da sakaci akan al'amarin. To har yanzu a cikin labarin da barka da asuba ba ta sauya zani ba, inda ba a san makomar aikin titin kilomita 5 na karamar hukumar Sumaila da ke jihar Kano ba, bayan da kamfanin da ke aikin ya sake gazawa wajen cika alkawarin da ya ɗauka duk da shiga tsakani a lokuta da dama da gwamnatin jihar Kano ta yi. Ma'aikatar bibiya da tantance ayyukan gwamnati a jihar ta Kano ta rawaito kamfanin ya daɗe yana jinkiri wajen gudanar da aikin da kuma rashin nagarta a baya, abin da ya sa gwamnatin jihar Kano ta fitar da sanarwar soke kwangilar. Sai dai bayan roƙo da kamfanin ya, gwamnatin Kano ta ƙara masa wa'adin makonni 2 domin ya koma Bakin aiki, amma a ziyarar dubawa da kwamitin ma'aikatar bibiya da tantance ayyukan gwamnatin Kano ya kai a ƙaramar hukumar ta Sumaila ranar Laraba, wanda kwamishinan ma'aikatar Nura Iro Ma'aji Sumaila ya jagoranta, an tarar da wurin babu kowa. Kwamishinan, wanda bai ɓoye damuwarsa ba, ya kuma sha alwashin gabatar da rahoton al'amarin ga Gwamna Abba Kabir Yusuf.
Abu da ya canja a wannan karamar hukuma, babu kuma wani ci gaba da magani, sai wasu kayansa da suke gefe, wanda kuma in Allah ya da mun ga abin da mun gani, mun ji abin da al'umma wannan karamar hukuma ta Sumaila suka ce. Za kuma mai rubutu special report akan wannan karamar hukuma ta Sumaila, bayan da general report da za mu yi na inda muka je, za kuma mu gabatar kamar yadda muka saba a gaban mai girma gwamnan jihar Kano.
Jinjina, yabo da godiya ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, mai tausayi da jin kan al'umma, wanda yake gudanar da ayyuka managarta a lungu da sako na jihar Kano. Cikin ayyukan da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gudanar, akwai ayyukan da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta binciko masa. Babu shakka gwamna Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo, domin dukkanin matsalolin da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta kai masa ya magance su, wanda suka haɗar da matsalar hanya, ruwan sha, asibiti, makarantu da kuma taimakon al'umma akan matsaloli daban-daban. A saboda haka hukumar bisa jagorancin Darakta Janar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin take kira ga al'ummar jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da su riƙa sanar da hukumar matsaloli, musamman ma matsalolin da ke buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa. Allah mun gode da samun gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a wannan lokaci, domin ya fidda Kanawa kunya. Wannan saƙo ne daga hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar ta hukumar, Gimbiya Nana Asma'u Jibrin.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Kai jama'a, a ce mutum ya rayu har zuwa lokacin da ya kusa barin aiki, duk da 'yan kunga-kungar da mutum yake yi, a ce har yanzu ba shi da matsuguni. Kai, inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. Me ya zafi haka? Me ya faru? Ko rashi aka yi ne?
Wallahi babu ɗaya. Takaicin rashin mallakar matsuguni shine har yanzu yake tayar min da hankali.
Ai kaga irinta tun ba yau ba, idan na baka shawara baka ɗauka.
Kamar ya bana ɗauka? To yanzu dai menene mafita?
Ni ko nake da mafita, domin ina alfahari da kamfanin Matsala Homes and Development Limited. Shakka babu, ina ma'aikata, 'yan kasuwa da sauran jama'a, domin samun damar mallakar fili ko gida don huce takaicin rayuwa da samun kwanciyar hankali, sai ku kasance a ofishin kamfanin Masala Homes and Development Limited da ke Suite 3, Khadija House, kan titin Zaria, daura da Ummi Plaza, a jihar Kanon Dabo, Nigeria. Masala Homes and Development Limited, amintattu a harkar filaye da gidaje.
A duk wayewar gari, hada-hada na ninkawa kuma mu'amalar kuɗi na ƙara yawaita, amma samun tabbas da biyan buƙata kan zama ƙalubale.
Haba, ya za a yi a ce kuɗin nan ba su tafi ba? Sake gwadawa.
Ga Zain POS ya zo da mafita amintacciya, sahihin sauƙi a duk al'amuran aikawa da cire kuɗi ko saye da sayarwa cikin kiftawar ido da kwanciyar hankali, ko da naira ɗaya ce tak. Zain POS fasaha ce daga Beta Stack, kamfanin 'yan ƙasa domin gina 'yan ƙasa, da manufar ƙarfafa ƙananan 'yan kasuwa ta yadda za su kauce wa takaici, fargaba da asara ɗungurungum a kowace gaba. Shi yasa Zain POS ya ɗara sauran rahusa a kowane ma'auni, ba caji, ba tsauri, ba lauje cikin naɗi. Zain POS, sabon abin dogaro mai inganta dogaro da kai. Ku tuntuɓe mu yanzu a ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 08122002290 da 08065304410, ko a duba shafin www.zainpos.ng. Zain POS, ba jira ba jimami.
A ƙarfe 6 da minti 14 a Tumfafi da kuma ɗan Dalama da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta jihar Kano a tarayyar Najeriya. Kuma ana shan labaran na Barka da Asuba da za a iya kallo kai tsaye ta shafin na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1, ko kuma a sauke manhajar mu ta Arewa Radio 93.1 daga Play Store akan wayoyin salula. Za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda wani mutum ɗauke da bindiga ya buɗe wuta akan ɗaliban makaranta yayin da suke cikin wata majami'a da ke Minneapolis a can ƙasar Amurka ranar Laraba, inda ya halaka ɗalibai guda biyu tare da jikata waɗansu guda 17, kamar yadda 'yan sanda suka tabbatar. Kakakin 'yan sandan Minneapolis ɗin dai, Brian O'Hara, ya ce da manema labarai cewar harin ya auku ne a majami'ar ta Ancesian yayin da ɗaruruwan ɗalibai suke halartar wani taron addu'a domin ta musamman a kan makonsu na farko da dawowa ci gaba da karatu. Jami'an sun tabbatar da cewar an kashe maharbin kuma babu wata sauran barazana ta ci gaba da fuskantar harin. Gwamnan yankin Minnesota dai, Tim Walz, ya bayyana al'amarin a matsayin mummunan tashin hankali wanda wato wanda yake yi wa ɗan adam illa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Najeriya da Afirka ta Kudu da kuma Masar sun zama manyan ƙasashe guda uku da ke kan gaba wajen yin cinikayyar kasuwanci da ƙasar Sin a nahiyar Afirka, yayin da kayayyakin ƙasar Sin da ta fitar zuwa nahiyar ta Afirka suka karu da kaso 25 cikin 100 a cikin shekara ɗaya, inda suka kai dala biliyan 122 zuwa yanzu a shekarar ta 2025. Rahotannin kafafen yada labarai na ƙasa da ƙasa dai sun nuna cewar buƙatar Afirka ga kayayyakin ƙasar Sin ta zarce jimillar cinikayya tsakanin nahiyar da ƙasar a shekarar 2020. Haka kuma ana hasashen za ta iya zarce dala biliyan 200 a karon farko kafin ƙarshen wannan shekara ta 2025.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta fice daga gasar League Cup a cikin abin kunya bayan da ta sha kashi a hannun ƙungiyar Grimsby, wato wata ƙungiya daga rukuni na huɗu, da ci 12-11 a bugun da kai sai mai tsaron raga bayan wasan ya kare asalinsa da 2-2 a jiya Laraba. Amorim dai yana tuni yake fuskantar wato suka akan irin nasarorin ƙungiyar a shekarar da ta gabata, inda Manchester United ta kare a matsayi na 15 a gasar Premier, sakamako mafi muni tun daga shekara ta 1974 a lokacin da aka sauke ƙungiyar daga rukuni na farko. To, sauraro, labaran na barka da asuba kenan a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko an ji cewa gwamnatin Kano ta kafa kwamiti domin gudanar da bincike akan yadda aka sayar da mayankar dabbobi ta zamani da ke Challawa a lokacin mulkin Ganduje. Shugabancin ƙungiyar Bijilanti a Kano ya sha alwashin ɗaukar matakai bayan da waɗansu da ake zargin barayi ne suka tsere daga hannun jami'an ƙungiyar a Ɗanbare. Mataimakin gwamnan jihar Taraba Aminu Alƙali ya koma bakin aiki bayan kusan watanni 9 yana jinya. A ƙasashen ƙetare, an ji yadda wani mutum ɗauke da bindiga ya harbe ɗalibai guda biyu tare da jikkata waɗansu 17 a wata majami'a da ke wato Minneapolis a Amurka. A rashin sani kaza ta kwana kan dami. A rashin sani kaza ta kwana kan dami, karin magana kenan a wannan rana ta Alhamis. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai Sandra Kaura da ta tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu yi ni lafiya.